Wakiliyarmu daga Kaduna, Khadija Rabiu Alhassan, ta bibi labarin, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun tare ɗaliban ne da misalin ƙarfe 10 na dare akan hanyar su komawa gida garin Ɗandume da ƙauyen unguwar Alƙasim da suka je domin halartar bikin Maulidi. Kafar yaɗa labaran intanet ta Funtuwa Online da ta ziyarci garin ta zanta da Malam Awal Salihu, wanda ya jagoranci tawagar ɗaliban a yayin tafiyar, wanda ya ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru.
Wajen dawowa muka haɗu da wannan ibtila'i na barayi, suka tattara mu yara wajen 84, mu malamai mu uku. Suka zo suka kewaye mu da tociloli da bindigu. Da muka ga muna da yawa, sai na ce muna mu fashe. Fashe wadda muka yi shine ba mu dama yaran aka samu nasara, wasu suka ɓoɓɓoye a bukoki.
Ɗaliban dai sun ce sun shiga firgici sosai a lokacin faruwar lamarin, kamar yadda wasu suka bayyana.
Sunana Khadija Sani. Mun je Maulidi unguwa Alkasim, da za mu dawo muka haɗu da barayi suka kama mu. Muka ruga da gudu muka yi cikin daji, suka zo suka kama mu suka yi can cikin daji da mu. Ba mu muka iso gida ba sai wajen 12.
Sunana Muhammad Ibrahim. Sai da muka zo daidai babban layi muka ga mutane suna fitowa, suka ce duk wanda ya ruga su harbai.
Sunana Jamila Sani. Da muka je Maulidi mun dawo, mun kusan isowa nan garin sai barayi suka tare mu suka yi mana zobe. Shine duk muka rarrabu. Wasu suka yi cikin daji, wasu kuma suka yi cikin gari. To mu kuma lokacin da muka taho can muka yi cikin daji, sai muka tai can wata bayan bukka sun kaɗo wasu shanaye.
Malam Kabiru Sale Mahuta na cikin iyayen yaran da ke cikin wannan tawaga. Ya bayyana yadda lamarin ya iske shi.
Ina kwance dai a gida, mutanen angon Indiya suka yi mana waya cewa da barayin sun ɗauko mutane sun taho da su da mata da shanu. Ƙoƙarin wannan in fito ina gaya mutanen mu kamar Sha'abu da ya dawo kasuwa a wannan lokaci kenan. Sai nake gaya masa, kuma sai ga wani haƙon cewar yara sun dawo maulidi kuma su ma an tara da su an kwashe. Shine sai muka tafi, sai muka faɗa masu, shine suka fara harbi, yana ta kawo dai har suka harbe na a ƙafa.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da jami'in yada labaran ta SP Gambo Isa ya fitar. A cewar rundunar 'yan sandan, dukkan ɗaliban sun kuɓuta ba tare da samun koda rauni ba. Kazalika 'yan sandan sun ceto wasu mutane huɗu tare da shanu 12 da aka yi garkuwa da su a garin Ɗan Ɓaure na jihar ta Katsina. Wannan al'amari dai na zuwa ne kwanaki kaɗan da ceto ɗaliban makarantar sakandaren Kankara 344 da 'yan bindigar suka sace a makon da ya gabata.